Ya fara ne lokacin da aka kai ni kwamishinan 'yan sanda Katsina a 2017. Da muka je ana tattaunawa haka, na ji irin barna da ƙwayoyi ke wa yaranmu, abun ya shiga mata cikin gida. To abun da ya fi tayar min da hankali shine inda aka ce mata ita ma 'yar ƙwaya ce, uba ɗan ƙwaya ne, akwai matsala. Matsalan ya wuce duk yadda ake tsammani. Gara in uba ne, to uwa daman ita ce mai tarbiyya. To daga nan muka fara muna kamawa, muna kai kotu, muna kamawa ana kai NDLEA da sauransu. Da haka aka fara kuma an samu nasara sosai a kakkama masu sha da yawa, masu sayarwa sun fi yawa ma wanda muka kama ɗin, sannan da ƙwayoyi masu yawa, alhamdulillah. Ran da na zo Kano, ranar ne aka yi hatsaniya na siyasa tsakanin PDP da APC. Ranar ina shigowa ana yi, na ce to babban magana, sun yi min barka da zuwa. To daga nan na ɗaura niyya, na ce to in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an yi maganin wannan abun. Saboda haka na ɗan tattambaya meye matsalar Kano. Aka ce wai ai mace ma bata isa ta fita da wayanta ba, za a fidda wuƙa a ƙwace. In sun tashi 'yan daba za su yi ta shara, baka isa ka fita, in an gan su ana gudu. Ƙwaya ko ina sha ake. Na ce to okay. To daman ko a addinance sababin duk wani laifi shine buguwa. To ko a nan zahiri za ka ga wanda ya sha ƙwaya ba abun da baya yi. To saboda haka muka fara da yaƙi da miyagun ƙwayoyi kamar yadda aka yi a baya a Katsina. Sannan muka fara yaƙi da 'yan daba, muka yi ta kame-kame da makamai da ƙwayoyi, wiwi, solution da sauran duk abun da zai jawo maye. Mu ba mu ƙyale shi ba. Kullum gani kake saboda ko kusan ko yaushe aka yi kame aka kawo, sai ka ga wani ko wata wacce za ta baka tausayi. Ko ka ga ga mutum nan, ko mace ce cikakka, ko yaro ne saurayi kyakkyawa, amma ƙwaya ta halaka shi gaba ɗaya. Ba makaranta, bai san ma inda yake ba. To saboda haka a kullum mutum ya ga irin wannan, hankalinsa sai ya tashi, sai ya yi baƙin ciki. Kuma abun da ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kenan ai. Muna ga idan muka yi wannan, Allah ma zai so mu. Muka ga idan ba mu yi ba kuma, Allah zai tambaye mu. Ƙalubale na yau da kullum mana shine sha'anin yawan ma'aikata. In kika duba ko ina a Najeriya dai, ban san wasu wurare ba, muna da ƙarancin 'yan sanda. Yawan mutanenmu da yawan 'yan sandanmu akwai ƙaranci. Akwai ƙarancin kayan yaƙi irin su motoci na patrol da sauransu. To duk wayannan mun samu wannan ƙalubalen, kuma a hakan aka yi abun da aka yi da taimakon Allah da na jama'a. Lokacin da muka yi ritaya ran 26 ga wata, ina jin 29 ko wani abu haka dai, na tafi gida tunda alhamdulillah rabbil alamin har yanzu iyayenmu suna da rai kuma suna cikin hayyacinsu da ƙoshin lafiya. Muka je muka ce to baba, mun gama aiki, mun zo mu yi godiya, a sa mana albarka, kuma za mu ce muna son da izinin ku za mu je umra ko kuma in zauna. Suka ce a in je umra, sun yadda, suka yi min addu'a. Ko 30 ga wata ko wani abu haka na tafi umra. Da na je umra na dawo bayan sati 2. To daga nan na sake zuwa Gombe, na ce musu na dawo, na zo Kano, sannan yanzu na zo Abuja. So har yanzu ban tsaida abun da zan yi ba, amma akwai wasu wanda suke nema su bani aiki na kamfani. Amma dai yanzu dai Ina so bayan na gama abun da zan yi Abuja, insha Allahu zan je Kano in ban kwana da Kanawa, zan je Gombe in zauna gun iyaye na kwana 2 kafin a yi tunanin abubuwan da za a yi, in yi zaɓe in akwai halin zaɓi, sannan kuma a ci gaba da rayuwa. Shi rayuwar nan dama ya balle yanzu ka haura 60 hajiya, kafa ɗaya na duniya, kafa ɗaya na lahira. Dama an ce Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce 60 ko 70. So a koyaushe yanzu in an ce na mutu ba abu mamaki a ciki, ya zo daidai da nasi ko sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba wani abu wanda zai tada hankali, sai dai mutum kuma ya yawaita istighfari, tunda harkan jama'a mutum ya yi dole ka kuntata wani ko ka muzanta wani bisa kuskure, wannan sai kai ci neman istighfari. Amma in ba haka ba, alhamdulillah rabbil alamin.